One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
'Yan sandan a jihar Oyo da ke kudancin Najeriya sun ce sun yi nasarar ceto mutum uku da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana cikin wata sanarwa a shafinta na X cewa ta kai samamen ne bayan kai hari a ƙauyen Agege da ke Ibadan, babban birnin jihar, a ranar Talata. Samamen da muka kai tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na yankin sun ba mu nasarar ceto mutum uku, Olori Hakimat Sadiya da Olori Rakiat da Monsuru Ganiyu, a cewar sanarwar. Ta ƙara da cewa an sace su ne daga fadar basarake Tajuddin Ina Olati a ranar Litinin, kuma sun yi nasarar kama ɗaya daga cikin masu garkuwar. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san ku.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.